Haɗa lamba, haɗa lamba.
Amarya.
Haɗa lambar ya kirawo.
Bare yanzu sai dai in ce uwar gida. In kin tashi daga amarya. Eh. Amarya. Ki yi haƙuri akan abin da ne miki.
Haɗa lamba, haɗa lamba.
Na san na farko ba kya ƙaunata. Na biyu ba kya sona. Na uku saboda laifin da na aikata miki, dan Allah dan Annabi ki yafe mu.
Gaskiya ne ba na son ka, domin kai ba tsarata ba ce ba. Amma ba laifinka ba ne ba, Allah ne ya jarabe ni bisa laifinka da ni na aikata su a baya.
Ke ko wani irin laifi kika yi wa Allah da ya saka miki da irin wannan abu?
Na wulaƙanta maza da yawa bisa lallai sai mai kuɗi zan aura.
Haɗa lamba.
Kuma na ƙi bin umarnin iyayena akan mijin da suka so na aura. Wannan shine dalilin da ya sa Allah ya kawo ni nan garin.
Gaskiya ne. Ni na san kin fi ƙarfi na. Har yanzu mamaki nake ya aka yi ma ni har na mallake ki a zaman matata.
Ikon Allah, wanda yake ɗaki bai ga gari ba. Duniya makaranta. Ni ina tsananin kinka, wata kuma tana tsananin son ka. Amma fa zan so ka aure ta, domin tausayinta ya kama ni.
To, ke kuma in yaya da ke kenan in na auri waccan?
Zan zauna da kai zaman lafiya, kuma in Allah ya yarda babu tashin hankali. Ne maka alƙawarin idan ka aure ta, zan ci gaba da zama da kai cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Lallai ina jan hankalin mata su fuskanci rayuwa, domin wannan abin da ya faru da ni darasi ne.